Sun buɗe ko ina, ka ji ko ina annabi yana zuwa. A wannan ka ji shi a nan. Ya Adam, an yafe maka. Allahumma bi Muhammadu igfirli. An yi afuwa dan wa? Dan annabi. Me isa ya ga la ilaha illallah an cika ta da Muhammadu Rasulullah. Zan dawo soyayya. Duk abin da zaka so Allah baya son ka. Ka gama san Allah wallahi a banza. Wallahi tallahi baya son ka. To me zai ma? Ai ta inda zaka san baya son ka, da ya kalle ka yace dan wahala. Bai tsaya ba, ya kalle ka yace mutsiyaci. Wanda yace ma mutsiyaci, ka san ba komai bane. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara, dukkan ku mutsiyata ne. Waye mai arzikin? Annabi. La qad jaa ko kuma la wallahi qad haqiqa kalakal insan, na halicci mutum fi kamar cikin wahala. Da tarkabuna dabakan, za ku dinga shiga wahala bayan wahala, hali bayan hali, har ku komo inda nake. Ashe waye dan hutun? Zan dawo, za ka ji dan hutu wanda shi hatta shamat qadamahu gwaran min al-hurami, ibadan ma yake aka ce dena. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ba mu saukar da littafin dan ka sha wuya ba, mun saukar ne kawai dan mu ta ambatanka a ga isarka. Annabi ya isa, ya fi gaban isa. Za mu je ɗan alhamdu. Ga yawa ga jinsa, ana neman ka ana yawo da kai. Qur'ani ke neman ka tafi kuma gashi aka faɗa. To zauna ka ci abin ka.